Bayan godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da godiya wa fitaccen halitta da kuma masa addu'a, mun yi godiya wa iyayenmu da shugabanninmu da sauran al'umman jihar Bauchi, musamman ma abokan aikinmu da muke nan. Mun zauna ne don mu ƙaddamar da wannan kwamiti na bincike akan abin da ya faru a ƙaramar hukumar Misau, wanda ya kawo rasuwan rayuka mutum 11 da kuma rauni wanda baya da iyaka, da ɓacin zamantakewa na al'umman Fulani da Fulani, wanda ya jawo muka yi zama na musamman na bazata shekaran jiya, kuma aka ɗauki dokan gaggawa wanda aka tsaida abun a Misau. Amma ba mu tsaya a nan ba, mun kafa wannan kwamiti da yaƙinin cewa za ta yi bincike, ta gano su wane ne suke da hannu a ciki, kuma wani area ne aka ɗebe filayen Fulani da filayen gwamnati da sauransu, kuma su waye suka ɗebe. Kuma mun yi amfani da dokan ƙasa, wato na Arewa na 1963, sashi na 33, wanda Bauchi, dokan Bauchi na 1999, 91 ta ba mu dama muka kafa kwamiti na mutum 13, wanda Air Commodore Tijjani Baba Gamawa yake ciki, da sauran maƙarrabai wanda muke tabbatarwa cewa suna da sani kuma da iyawa bisa irin wannan abubuwan da suke faruwa da mu. A baya mun tsaida shugaban ƙaramar hukumar Misau da shi da mataimakinsa da sakatare, amma sai muka sake samun petition wanda ya nuna cewa abin ba kawai a Zadawa yake faruwa ba, mummunan ta'asa ma an yi shi a Ciroma District, a garuruwan Kalala, Shanono, Bagaranti, Shalon, Tashar Tsamiya, Malam Dumba, Bukki, Madakiri da sauransu, wanda an ɗebi filaye na dajin gwamna ko dajin gwamnati da kuma na kiwo fiye da hekta 100, wanda waɗansu suka sa hannu, kuma wannan Fulani sun ce lalle ba za su yarda ba, tunda waje ne da ya shafi suke zaune shekara aru-aru, wanda aka zo aka ƙwace da ƙarfin Allah, wanda kuma shi ma zai iya kawo mummunan ta'asa fiye da wanda ya faru. Shi ya sa bisa ganin wannan, kuma wancan ɗin ma mun san cewa su masu sarauta suna da hannu a ciki, don kuma sun yi riƙon sakainan kashi wa al'umma, wa al'amarin, kuma a wani ma ana zargin cewa suna da hannu. Shi ya sa muka dakatar da sarkin Misau da hakimin cikin gari na Misau da mai gunduman Zadawa da kuma duk wanda ake gani yake da hannu a ciki, saboda su ba da dama a yi bincike na musamman yadda za a yi bincike a bisa zargin da ake da shi, a wanke su ko kuma in suna da laifi a hukunta su. Mun ba da dama wa kwamiti ta duba, ta yi adalci wanda ake zargi da kuma wanda ake cutansu, musamman ma bayin Allah talakawa Fulani da mazaunan ƙauyuka wanda ake ƙwace musu filayensu, ake sa su cikin alaƙaƙai, wanda mu a saninmu, a zatonmu shi yake kawo hawa-hawan ta'addanci a arewa a Najeriya, wanda an kai talaka maƙura ya ɗauki bindiga saboda an ƙwace masa wajen kiwo, an ƙwace masa mazauni, dabbobin ma sun ƙare, ya kasance a maimakon ya zama makiyayi, ya zama kuma matsiyaci ko kuma marashi, kuma dole ya rayu. Kuma irin wannan gaba da husuma shi yake kawo ta'addanci. Muna fata wannan kwamiti za ta yi amfani da hikimanta ta ga ta kawo maslaha bisa adalci, ba cutan kowa ba. Shi kuma sabon wanda aka sa shi, wato mai riƙon wannan ƙaramin hukuma, mun kira shi ya adalci, Ya ga cewa ya kawo maslaha kuma ya taimaka ma wannan kwamiti ta aikinta kamar yadda ya kamata. Kuma kamar yadda na faɗi, bayan mun tashi a nan za mu je mu ƙaddamar da wani kwamiti na musamman wanda zai duba yadda ake irin wannan sama da faɗi da badagala a sauran ƙananan hukumomi wanda jami'an tsaro suka gaya mana akwai shi. Wannan kawai ya kai makura ne har ya kai aka yi wannan ta'asa da rashin rayuka. Allah ya taimaka, mun gode.